Sarki ya ga lokacin da Kilishi ta ba wa Baba Ɗan Audu cin hanci tun a karon farko domin ya kashe jaririn. Ya ci gaba da bibiyar lamarin bai ce komai ba. A karo na biyu ma ya ƙara ganin yadda Baba Ɗan Audu kuma ya tsiye Kilishi ta hanyar sai ta ƙarasa cika mai burukansa ko ya tona mata asiri akan yunƙurin kashe jaririn Presdo da Raba Gardama da ta yi, wanda zai mulki garin Gabas nan gaba. Ran sarki ya yi matuƙar ɓaci sosai na yadda wannan abu ya faru. A ƙarshe dai da sarki ya ga babu sarki sai Allah, sannan kuma ya ga Kilishi idan ta bar wajen Baba Ɗan Audu za ta iya zuwa ta ba wasu kwangilolin kisan, tuni ya faɗa wa 'yan sanda. 'Yan sanda sun zo sun kama Kilishi da laifin yunƙurin kisan kai a cikin shirin fim ɗin Labarina. Kamar da yadda a yanzu sai ku biyo ni domin ku ga irin yadda cakwakiyar take faruwa da kuma yadda mai martaba sarki ya sanar da 'yan sanda yadda Kilishi take ƙoƙarin kashe jaririn da aka haifa, wanda nan da wasu shekaru zai zo ya mulki garin Gabas. Kilishi dai a ƙarshe ta yi nadama. Amma dai kafin mu kawo muku cikakken bidiyon abin da ya faru, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka. 'Yan sanda bayan mai martaba sarki ya faɗa musu abin da duk ya faru, tuni suka kama suka yi wub da Kilishi da kuma Baba Ɗan Audu. A ƙarshe dai an kai ruwa rana, an yi kes sosai, inda Baba Ɗan Audu ya faɗa wa 'yan sandan duk abin da ya faru tsakaninsa da Kilishi da kuma yadda ya yi yunƙurin mayar mata da kuɗi. Sannan kuma ya ce ba zai aikata kisan kan ba. Lalle bayanan da Baba Ɗan Audu ya yi ya wanke kansa a wajen 'yan sandan, inda suka ce shi kenan ka je kai mun barka, ita kuma azzalumar wanda mun san koda ta rabu da kai za ta nemi wani ta bashi kwangilar kisan, to fa tabbas sai mun hukunta ta. An kai ruwa rana an ta yin kes ɗin Kilishi, inda dai a ƙarshe aka samu madogara. Yayin da aka kai Kilishi kotu, kotu kuma ta yanke wa Kilishi zafin hukunci na tsawon shekaru 3 a ƙulle. Wannan dai shine yadda ƙarshen Kilishi ya kasance a Labarina. Raba Gardama ya yi nadama sosai, sannan kuma a ƙarshe Sumayya ta tare a gidan mijinta Presdo a shirin fim ɗin Labarina. Sa'annan kuma bayan haka Umman Sumayya da mahaifin Sumayya hankalinsu ya kwanta, inda suka ci gaba da zaman lafiya. Sannan mahaifiyar Sumayya da ɗayar abokiyar zamanta su ma sun daidaita kansu, sun daina rikicin. Komai dai ya yi simple a Labarina. To a nan ne ƙarshen labarin Presdo Raba Gardama da Sumayya ya zo. A yanzu haka kuma sabon labari muke jira a kawo mana domin mu ci gaba da kalla a cikin dai shirin fim ɗin Labarina ɗin, kamar yadda daraktan shirin Malam Aminu Saira ya bayyana hakan a ci da cewar idan za a yi shekara 10 to fa shirin Labarina ba zai juya ba, sai dai a dinga juya jaruman ciki. To masu kallon mu da masu sauraron mu dai wannan kenan. Sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai kar ku manta idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da a daure a danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka na Amana Blogs TV.